الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى أما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ainihin wato a 21 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan 5 shekara 2020 da ainihin wato huɗu, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila a wannan unguwa ta Askwalaye, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami Alƙadi Iya na ainihin wato Ashifa bi ta'arifi Huquqil Mustafa. Wanda suke da bugu irin nawa za su duba shafi na 69. Wannan shine majalisi na 26 da bakwai, majalisi na 20 da ainihin wato bakwai. Da muka ɗauko waccan gabar inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yin addu'a, yana cewa: "Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika." Allah, ina roƙonka rahama daga gurinka. Yanzu nan ina tahowa ake tambaya ta wani bashi ya masa yawa, har yana tunanin zai je sai da kidini ɗinsa don ya biya bashi. Na ce mushkilar mutane shine a yanzu, a daidai lokacin da kowa yake cikin kuka akwai matsala, amma kai ka rantse da Allah kamar babu matsala ne. Ka je duk masallatan da ka sani, in aka ce maka an gama sallah, wallahi da wuya mutane kaga sun zauna a masallaci bayan sallah minti 5, minti 7. Azkar ɗin ma, to dama in kana da matsala wajen waye kamata ka kai kuka? To mutane ba sa iya kai kukansu wajen Allah subhanahu wata'ala, sai su ta kai kukan matsalarsu wajen waɗanda babu abin da za su yi musu. Saboda daga ƙarshe duk wani wanda za ka yi riko da shi don ya cire ka daga cikin wani yanayin, shi sababi ne kawai mai yi dama, daga ƙarshe shi ne Allah. Shi yasa in ka tsaya kai ma Allah abin da ya dace, ka jira, wala kana zaune Allah sai ya tilasta wani ya zo don warware matsalarka. Amma mutane azkar ma wannan ka duba ka gani, kuma ka je na faɗa maka haka mutane suke maganan wai mutum yana da matsala ya tashi ya hana idansa bacci da daddare ya nema a gurin Allah, Allah ya mai mafita, bata ma taso ba. Sai dai kawai mutum ya tashi ya je samu wancan ya mai kuka yana cikin matsala, ga inda ya kamata ya kai kukan wa kukan matsalarsa yaƙi, yana kai ƙaran matsalarsa wajen inda bai kamata a ce ya kai kukan matsalarsa ba. Wannan shine. Yanzu idan mun ɗauki matsalar abin da ya shafi bashi ne, shin don Allah ga mutumin da bashi yi masa yawa ya rasa yadda zai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koyar da mu addu'ar da za ka yi ba don Allah ya warware maka yadda za ka yi ka biya bashin? Ya koyar. Kuma yanzu Hisnul Muslim ɗin nan yanzu, ba dole sai ka yi ta yawo da littafi ba. Duk wanda yake da waya babba take da me Play Store Android yana iya sauke Hisnul Muslim a cikinta maimakon sai ka ta yawo da littafi. Ba gashi nan ba yanzu? Ba ga Hisnul Muslim din ba a waya yanzu? To mutum ana bin sa bashi, Annabi ya karantar da addu'ar da za ka yi ka zauna don Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin lamarinka, bashin Allah ya warware maka shi. Amma sai ka ga mutane sun ƙi, sun je suna neman biyan buƙatarsu wajen wanda asali buƙatar biyan ta ba a hannun shi yake ba, a hannun Allah yake. Ba Annabi ya karantar da cewa duk mutumin da bashi yi masa yawa ba ilizimci wannan addu'ar: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hadani wal ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dal'i ad-dayn wa galabati ar-rijali. Haka annabi ya ce, bashi ba zai maka yawa ba, ka lizimci wannan addu'ar kana yi, sai Allah ya hore maka hanyar da zaka biya bashi. To wani ko ka faɗa mai wannan bai yadda ba, ya fi so ya tafi wajen wani malamin tsubbe bashi wata kwandagegiyar laya ta yi girman wannan, ya ce mai in zai shiga gida ya cije ta, in zai fita ya cije ta, daga nan ne zai samu hanyar da zai warware ma kansa bashi. Shikenan, daga nan kuma sai ka ga kullun ƙara shiga cikin matsala yake. Allah ya kiyaye. To da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allahumma inni as'aluka rahmatan, Allah ina roƙonka rahama, kuma rahamar min indika, daga wajenka nake roƙonta ita ainihin wato rahama ɗin. Da haka za mu ga cewa wannan lafazi na Allahumma akwai yadda Laraba suke masa su juya shi daga lafzul jalala ya koma wannan ainihin wato Allahumma ɗin. Da haka guri biyar da ya zo a cikin Alƙur'ani, guri ɗaya ne kaɗai wasu suka istikhdamin wannan sunan don jama kansu masifa. Amma gurare guda huɗu, Allah na farko ya ce wa annabi ya ce ƙulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Shi yasa manzo Allah ko ga da ya tashi sai yake faɗa wa Allah ya ce wal khairu bi yadika wash sharru laysa ilayka. Kaddara da aka ce kai imani da ita, mai kyau da mara kyau, wannan bin nisba zuwa gare ka ne kai dan adam. Sau da ababen da kake cin karo da su a rayuwa, akwai wanda zai maka daɗi, akwai wanda bai zai maka daɗi ba. To wanda ba zai maka daɗin ba, kai a gurin ka tunda ka ɗauke shi sharri, sai aka ce masa sharrin, amma ba tare da dan a gurin Allah subhanahu wata'ala haka abin yake ba. Sannan Allah yake cewa qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Sannan guri na uku, Allah madaukakin sarki da ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Sai ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wannan a aljanna kenan. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za mu faɗi wannan. Sannan qul allahumma fatiris samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. To sai guri na ɗaya wanda shine na biyar, inda Allah yake cewa wa idh qala allahumma in kana hadha huwa al min indika. Sannan suka ce Allah, in dai wannan Qur'anin gaskiya ne daga gurinka, fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi adabin alim. To nan ne kadai. To da haka wannan yana daga cikin alfatsin da ake roƙon Allah da su. Shi sa annabi ya ce Allahumma inni as'aluka rahmatan, Allah ina roƙonka rahama, min indika, daga gurinka, tahdi biha qalbi, rahamar da zaka shiryar da zuciyata da ita, wa tajma'u amri, sannan ka tattaro al'amarina, sannan wa talummu, sannan Allah ka ƙara tattaro ma sha'asi, abin da zai watse nawa, wa tuslihu biha ga'ibi, sannan Allah ka gyara duk abin da yake yafa kunawa, wa tarfa'u shahidi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ka ɗaga ainihin wato abin da zan halatta, wa tuzakki biha amali, sannan Allah ka tsarkake aikina, wa tulhimuni biha rushdi, sannan Allah ka kinsa min da wannan shiriyata. Da haka yana daga cikin ma'anar kalmar rushd shine sanin ciwon kai, kamar yadda Allah ya ce wala qad atina Ibrahima rushdahu min qablu. Shi yasa wajen ba marayu dukiya Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, in kun hango alama sun san ciwon kansu, fadfa'u ilaihim amwalahum wa taruddu biha ulfati, sannan Allah ka dawo da duk abin da na saba da shi, wa ta'simuni biha min kulli su'in, sannan Allah ka tsare ni daga kowane irin mummunan abu. Allahumma inni as'aluka al-fawza, Allah ina roƙonka da samun babban rabo, inda alqada'i, lokacin da za ka yi hukunta ajalina. Ina fata an fahimta, domin Mun sha faɗa muna cewa akwai abubuwan da ba su da amsa sai sun faru. Kowa ya shigo duniya, wani anan yana da date of birth ɗin da aka haife shi, da shekara da kwanan wata. To yanzu yaushe za ka bar duniya, wannan bai da amsa sai ya faru. Matsala ta biyu, za ka bar duniya da aiki mai kyau ko ba za ka bar ta ba, shi ma bai da amsa sai ya faru. Wanda ya ce maka garan da za ka mutu, ƙarya yake, nashi ma bai sani ba, ballantana ya sauna wani. Sannan za a yi kyakkyawan cikawa gurin mutuwa, wannan ma ba a sani ba, sai dai idan mutuwar ta zo kawai. Wannan dalilin yasa kuka ga na sha faɗa nake cewa sau da yawa muna yin addu'a, muna cewa muna roƙon Allah daga fitnatul mahaya da fitnatul mamati. In ka tambaye mutum me fitnatul mamati, da ka ga mu'uzami ba a sani ba. To babu babbar fitina ga ɗan adam ran da zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah, a ce alaƙarsa da Allah ta lalace. Wannan ita ce fitina ta mutuwa, kuma wannan babu fitinar da ta kai ta ga ɗan adam lokacin mutuwa. Saboda haka a nan ne shedan yake zuwa ya tattara duk abin da zai iya tattarawa. Sanda za ka bar duniya, in alaƙarka da Allah ta riga ta lalace, lalace wadda ba za ta gyaru ba bayan mutuwa, to shikenan ya riga shi ya ci riba, dan ya san da kai da shi memba ne na zaman wuta na dindindin. Wannan shi ne. Dan haka shi yasa Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama, ashe ban muku wasiya ba ya ku ƴaƴan annabi Adamin cewa Allah ta'budu shaytan, kada ku bauta ma shaytan. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, shi shaytan gare ku maƙiyi ne. Sai ya ce wa ani buduni, ku bauta min, hada siratun mustaqim. Sai ya ce wala qad adalla minkum jibillan kathira, shaytan ya halaka generation da yawa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Fitnatul mamati kuma fitnatul mahaya, kana musulmi Allah ya jarrabe ka da bauta ma Allah ba akan karantawan manzon Allah. Wala wannan babbar fitina ne a rayuwa, babbar fitina ne a rayuwa. To shi yasa sai manzon Allah yake cewa Allahumma inni as'aluka al-fawza inda al-qada'i, Allah ina roƙonka babban rabo lokacin da zaka hukunta wato ɗaukar ajali, wa nuzul shuhada'i, da kuma shokan nan na ainihin wato a shuhada'i. Da haka nan shuhada'i daga cikin ma'anarsa shine da kuma saukan nan na gara na kaɓaki, tunda can Allah ya ce nuzulan min gafurur rahim. Sannan wa Aisha suhada'i, da rayuwa ta masu arziki, arziki kuma irin na duniya da na lahira. Su mutane lokacin da duka ke maganan arziki, abin da yake zuwa musu mafi yawanci a zihin ɗinsu shine kawai kuɗi, shi kaɗai suka sani a matsayin arziki. Bayan ku wallahi baka sani ba cewa idan Allah ya bakka da lafiya babban arziki ne. Ni na ga tarihin mutumin da aka bayar, kuma ba da daɗewa abin ya faru ba, ya tara kuɗi billions of dollar. Ran da ya zo kafin ya mutu da ciwon kansa ya mutu. Likitoci suka faɗa mai yayi abin da zai daga nan zuwa lokaci kaza. Sai ga shi ya sa an ɗibo kuɗi yana cewa a raba ma mutane, yana ganin ya ɓata ma kansa lokaci a rayuwa. Ya ce wallahi ya ɗauka kuɗin da ya tara a rayuwa suna iya mai komai, ashe za a kawo lokacin da kuɗi ba zai iya mai wani abu ba. So daga likitoci an tara a kan shi, amma kuma su samun mai da lafiyar da yake nema sun kasa. To yanzu da yawa Allah ya bar su da lafiya, amma har yanzu ganin suke Allah bai musu komai ba. Shi yasa ake so ka dinga zuwa asibiti ziyara. Duk yadda kake in ka je asibiti sai ka gode ma Allah. Kai ka taka ka je lafiya lau, sai ka ga wani magashiyan a asibiti an kawo shi ba lafiya, kuɗin ma da za a sai magani ba wai ta abinci ma ake ba, ya ma za a yi ita ake. To wannan yana ciki. Da haka wan nasara alal a'da'i, da kuma taimako akan makiya. Allah ya baka mata ta kirki, na rantse da Allah arziki ne. Idan Allah ya ga dama, billahi allazi sai ya ƙyale ka, sai ya ɗauki kuɗi ya baka. Wallahi matarka ta zama ma fitina, sai ka gama duk harkokinka a waje, wallahi sai ka zo za ka shiga gida gaban kai faɗi. A me yasa Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa Yana faɗa wa annabi cewa wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada ka bari ainihin wato dukiyarsu da ainihin wato ‘'ya'yansu ta burge ka. Allah ya ce inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Da dukiyar, Allah ya ce, da ‘'ya'yan so yake siya musu azaba da ita ta hanyar wa'annan dukiyar, ko ya haɗa ka da ɗa ta hanyar da zai maka azaba. Da haka da yawa akwai wanda Allah ya ba su kuɗi, amma da matansu da 'ya'yansu su ne matsalarsu a rayuwa. Wadda haka Allah ya baka mata mutuniyar kirki arziki ne, Allah ya baka 'ya'ya mutanen kirki arziki ne. In ba haka ba, wani ɗan za ka ga da ana cewa ɗan kuka mai jama uwa ta jifa ko? To yanzu 'ya'yan da ake haifa sun fi ƙarfin wannan wasu. Ba wai za su janyo a jefe ka wani, a'a, su za su jefe ka da kansu. Wallahi wallahi haka ake fama. To da haka sai yake faɗa da kuma taimako na Allah akan makiya. Sai alƙadi iri ya ce ila ma rawathu al-kafatu anil kafa, zuwa ga abinda wato gabaki ɗaya malamai suka ruwaito, shine zuwa ga ainihin wato malamai, min maqamatihi, na matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama, wa muhadaratihi, da muhadarorin da ya khutabihi, da kudubobinsa, wa adiyatihi, da kuma addu'o'in da wa mukhatabatihi, da zancen da ya da mutane, wa uhudihi, da alƙawuransa, mimma la khilafa annahu nazala min zalika, wanda babu saɓani ya sauka daga wannan martabatan, wani irin matsayin da la yuqasu biha ghairuhu, ba a kiyasan wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waninsa. Wa hadha fiha sabqan, sannan annabi ya ciri tutar da ya riga ya tsere wa kowa, la yuqdar qadruhu, wanda ba a kaddara darajar annabi sallallahu alaihi wa sallama da wani. Wa qad jumi'at, an tara, min kalimatihi, daga cikin kalmominsa, allati lam yusbaq ilaiha, wacce ba a gabace shi ba kafin shi, wala qadara ahadun, ba kuma wani dan adam da yake da iko an yi faraga fi qalibihi, wanda ya kamata a shigar a cikin abin da ya shafi wannan ma'aunin, alaiha akanta, ka ƙaulihi, kamar maganar manzon Allah da yake cewa hamiyal watisu, wannan da ma'anar wato tukunya ta yi zafi. Wa mata, wannan karin magana ne, idan yaƙi ya yi tsanani sai a ce hamiyal watisu, da ma'anan tukunya ko tanda ta yi mai ta yi zafi. Akan ci wa mata a hatfu anfihi, shine mutum wa mata hatfu anfihi, an gane, shine mutum ya mutu ba tare da ainihin wato kowane irin ciwo ba, haka kawai. Shi yasa Khalid bin Walid lokacin da ya zo zai mutu haka ya faɗa, yake cewa yanzu ni Khalid, duk bala'in da ɗan adam ke gani na mutuwa a duniya na gani. Saboda yaƙin mu'utar da aka tafi, da annabi ya ce idan an kashe Jafar, wannan ya ɗau tuta, su uku, da Jafar da Abdullahi bin Rawaha da kuma wato su uku, Jafar, Abdullahi bin Rawaha, waye na uku? A tuna mun mana. Zaid, wannan Zaidu bin Harisa. Aka kashe Zaidu, aka kashe Abdullahi bin Rawaha, sannan aka kashe Jafar, sai zamanto ba wanda zai ɗauki tuta, sai Khalid bin Walid ya ɗauki tuta. Daga ranar ne manzon Allah isa masa Saifullahi al-Maslul. Da aka ya zo ya shiga bala'i, ya shiga ma'araka. Khalid bin Walid ina faɗa yana cewa in waye gari cikin tawaga ta almuhajiruna wal ansar wacce za ta kai farmaki ga maƙiya Allah, ya ce wallahi ya fi jin daɗin wannan daren fiye da ango da i aure da matarsa daren farko ya tare da ita. Da ya zo zai mutu, ba inda za ka auna a jikinsa shibar haka ta ɗaya inda babu sara a jiki ko suka a jikinsa. To shine da ya zo zai mutu yake cewa o ni Khalid na shiga kaza, gashi dan mutu, sai amfani da wannan kalman, irin yadda raƙumi yake mutuwa akan turkensa. Da haka yake cewa Allah duk matsoraci ne tsoron mutuwa yake ji, kada Allah. Wadda haka in kana da manufa ka saka ta za ka yi a gaba. Ka sani wallahi nasara ba ta samuwa daga gurin Allah Ba tare da riko da asbabu na nasarar ba. Da Allah zai taimaki wani ɗan adam haka kawai, wallahi ba wanda ya kamata Allah ya haka kamar Annabi Muhammad. Amma ka duba a gani irin matsalolin da aka ci karo da su tun daga ran da Allah ya aiko shi. Sai ka zo ka tasa abu ka ce kana da manufa, kana so ka cimma kaza, kuma kana kwanci a baiwa. Da kuma la yaldagul mu'minu fi hujri min hujri, ba a cizon mumini a rami marrataini su biyu. Wannan karin magana ne ko kuwa? In kana da hankali ba yadda za ka yi ka tura hannunka a rami an gan tsarama cizo, sannan ka sake wa ka sake tuba. Wadda duk wanda ka yi mu'amala da shi so ɗaya kwashe ƙafarka, to kan ka sake ba shi dama ya sake kwasarwa. Shine da kuma man wu'ida bi ghairihi was-sa'idu, mai arziki shine man wu'ida bi ghairihi, shine wanda aka yi masa wa'azi da abin da ya faru da waninsa. Kana ganin abu ya faru da wani, to daga nan in kana da hankali kama sai ka ɗauki izina, domin ka san cewa abin da ya faru da shi kai ma yana iya ainihin wato faruwa da kai. Shine wasa'idu man wu'ida bi ghairihi, mai arziki shine wanda waninsa yawa azattu da abin da ya faru da wani. Shine dalilin da zai sa zaka ga Allah subhanahu wata'ala idan yayi ma wata al'umma azaba sai ya ɗauko labarin sai ya bamu. Allah cewa wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu, awa mutane gargaɗi da kashedi ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu alladhina zalamu, wanda suka yi zalunci za su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib, Allah kai mana jinkiri zuwa wani lokaci, nujib da awataka wa nattabi'ur rusul, za mu karɓa abin da ka turo da shi na saƙo, za mu bi manzanninka. Allah zai ce musu awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawal, dala ba ku rantsuwa kafin wannan lokacin ba, kuna ganin kuna da ƙarfin da ba wanda ya sai matsar da ku daga matsayin da kuke. Sai ya ce wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, ai kun zauna wajen mutanen da suka yi zalunci kafin ku. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma ai mun muku bayanin irin abin da muka yi muku musu. Wa darabna lakum al-amsal, shi yasa muke buga muku misali da su in ji Allah. A cikin suratul Ahqaf da Allah yake wa dhkur akha adin, ka ambata musu dan uwa annabi Hud, id andara qaumuhu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Lokacin da ya musu gargaɗi yake ce musu kuma gashi masu gargaɗi sun wuce kafin su. Daga cikin ajanda ta farko shine kada su bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Sai ya ce musu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, saboda ina jin tsoron azabar wuni wacce take babba. Ku duba da kuka ga annabawa da suka san girman Allah, har fa babban mai gida Annabi Muhammad haka zaka ga yana faɗa, yana cewa Allah da ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an zo ana karanta musu ayoyin mu bayyinannu, Allah ya ce qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa fatar su haɗu da mu, sukan kalli manzon Allah sai masa e ita bi qur'anin gaira hadha aw badilhu, in kana so mu bi ka to wannan qur'anin ko dai a zo da wani ko wannan ai masa gyare-gyaren da zai dace da abin da muke so. Allah ya ce wa annabi kul ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, wala ba zan iya canja wahayin Allah daga gurina ba wai dan ya dace da abin da kuke so. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma din da aka turo a matsayin dan sako, wala ban da ta cewa sai abin da mai saƙon ya ce in bi nake bi, saboda inni akhafu in asaitu rabbi, ina jin tsoron in na saba ma Allah azaba yawmin azim, azabar wuni mai girma. To dukkan annabawa fa sun faɗi irin wannan cewa suna jin tsoron in suka saba ma Allah akwai fa wuni babba yana zuwa. To shi yasa wani saboda bai san alkiyama ba, Abdullahi dan Abbas ya ce wala maganan kiyama duk abin da kake ganin an faɗa maka to kaman sambod ne kawai, wala haƙiƙanin abin sai ka ji tukunna ka tashi alkiyama ka ganka. Wannan ne fa yasa idan Allah ya tattara manzanni yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtu, in ya tattara manzanni kam itan bai su ya ce da na tura ku da saƙo da me aka karɓa muku, wala za su ce qalu la ilma lana, ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub. Saboda Allah kai ne ka san duk wani abu da ya ainihin wato ƙuru.
To shine Allah yake cewa qalu, sai suka ce masa aji itana, a yanzu ka zo mana ne litalfitana amma lita'fikana an alihatina fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Kaga dan adam da ƙarfin hali, sai ce ba zai imani ba, ba dai azaba aka ce a kawo ba, in an isa a kawo. Qala, sai ya ce masa innamal ilmu indallahi, abin da kuke cewa kawo ilimin a kawo din yana gurin Allah. Wa uballigukum ma ursiltu bihi, ni da aiki na ne in faɗa muku abin da Allah ya faɗa in isar. Walakin ni arakum qauman tajhaluna, ina ganin ku mutane ne jahilai. Jahilcin ne da rashin sanin girman Allah kawai mutum ya tashi ya yanko bala'i ya ce Allah ya kaza saboda rashin sanin girman Allah din. Ku duba fa alkiyama, Allah madaukakin sarki da ya ce waji a yawma idin bi jahannam. Idan aka zo da me Allah sai ya ce yawma idin ya tadhakkaru insanu masa, ranar da ɗan adam duk abin da yana aiki a rayuwar shi sai ya tuna me faru. Kayi shekara 50, 60, 70, 80, malam bala'in da zai sa abin da ya faru a rayuwarka kaf a ranar sai ka tuna shi. Kai ka san ba ƙaramar rigima ba ce ba. Eh, shikenan suka ce a kawo. Ana nan Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga hadari ya taso ta ɓangaren gidajensu, me suka ce? Hada aridun mumtiruna, wannan hadari ne, ruwa za a yi mana. Shi yasa malam mutane rashin sanin girman Allah ne yake sawa abin da mutane suke ganin ni'ima ne, in Allah ya ga dama yanzu sai ya musu azaba da shi. A yanzu muna iya rayuwa babu ruwa? Eh, al'umma nawa Allah ya yi ma azaba da ruwa? Ba ga mutanen Fir'auna ba, da Allah ya tashi musu azaba ba ruwan ya kai su ba ya kashe su. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa Annabi Musa da abu ikici ikicinyewa ya ɗaga hannu, wa ƙala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana lidillu an sabilik rabbana damis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Yana gama addu'a Allah ya ce qala qad ujibat da'awatukum, an karɓa addu'a ku fastaqima amma wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamu. Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu bagayan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharq, sai da nitsewa na ruwa icin bai. Ga mutanen annabi Nuhu da suka taba Allah, da Allah ya tashi ba da ruwan yi musu azaba ba, ya ce fa fatahana abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Eh, ba ga iska ba yanzu dan adam ba zai rayuwa sai da ita. Al'umma nawa ne Allah subhanahu wata'ala da ya tashi da iskan kuma ya musu azaba? Yasa in mutane ba su san Allah ba, ba su kiyaye ba, na rantse da Allah abin da kake gani ni'ima ne, Allah na iya haɗa ka da shi kuma ya maka azaba da shi. Shi yafi komai sauƙi a gurin Allah. To sannan suka ga hadari ya taso, cewa suka yi hada aridun mumdiruna, wannan hadari ne, ruwa za a yi mana. Allah ya ce ina ai bal huwa masta'ajaltum bi, abin da kuka ce na azaba ne, in an isa a kawo shine za mu kawo. Rihun, Allah ya ce iska ne, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Kuma iskan da ta zo Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana lalata kowane irin abu da umarnin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka waye gari ba a ganin komai sai gidajensu. Allah ya ce kadhalika najzil qawmal mujrimin. Da ya gama sai dawo kan mutanen Makka a lokacin, sai ya ce wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Ai wannan mutanen da muka ba ku labari, mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba. Bincike fa ya nuna yadda mutane ke ganin duniya ta ci gaba yanzu, a baya fa duniya ta yi ci gaban da ya fi wanda ake ciki yanzu ba. Tunda wasu gine-gine da ake zuwa kallonsa a duniya a yanzu, wallahi an tabbatar da cewa al'ummar yanzu ba za ta iya wannan gine-ginen ba, duk ko yadda ta kai ga ci gaba. Shi yasa Allah ya ce waja'alna lahum sam'an, mun ba su ji ba irin naku ba, wa absar, mun ba su gani ba irin naku ba, wa af'ida, mun ba su zuciyar da take yin tunani wajen kere-kere ba irin naku ba. Amma fa ma a gana anhum sam'u wala absaruhum wala af'idatuhum min shay. Da ji da ganin da zuciyar, Allah ce bai musu amfanin komai ba. Idh kanu yajhaduna bi ayati llahi, sannan suka yi musu da ayoyin Allah. Allah ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi, Abinda suka ce a kawo na azaba ɗin izo ita tabbata a kansu. Da ya gama, Allah sai ya ce: "Walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura." Ana halaka wanda suke gefen ku na alƙaryoyi. Wa sarrafana alayati, kuma muka jujjuya ayoyin mu, inji Allah. Allah ce: "La'allahum yarji'un." Sai ya ce: "Falawla nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha." Me yasa lokacin da bala'in ya taso musu, duk wanda ake ganin wanda ba Allah ba zai iya kawo musu ɗauki, me yasa ba kawo musu ɗauki ba lokacin? Me yasa ba a kawo musu ba? To shi yasa sai Laraba suke cewa: "Wasa'idu man wa'ida bi ghairihi." Mai arziki shine wanda ya azatu da waninsa. Kai kana lafiya lau, sai kaga wani bai da lafiya ya abu, kuma an kama shi ana ta dukansa. To duk ko inda kaga ana dukan mara lafiya in yayi abu, to kaga kai mai lafiya ya kamata ka sadu da kuwa ko fi akawatiha, a cikin yan uwanta, ma yudrikun nadiru, akwai abin da mai kallo yake riskan al'ajaba, abin mamaki, fi mudamminha, a cikin abin da ta kunsa, wa yadhhabu bihi alfikru, wato tunani yana tafiya da shi, fi adana hikamiha, a cikin mafi kankantan hikimata. Wa qad qala lahu ashabuhu, sahabban manzon Allah sun ce masa: "Ma ra'ayna alladhi huwa afsahu minka." Sun ce ba mu taba ganin mutum mai fasahar zance a duniya ba kamar ka, kuma dama babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai ya ce: "Wa ma yamna'uni?" A me ko zai hana ni ba zan zaman tunafi kowa hikima ba? Wa inna ma unzila alqur'ani bilisani, bayan an saukar da alqur'ani da harshe na, kuma harshe na shine mai lisanin arabiyyun mubin, kuma shine ainihin wato harshe na ainihin wato larabci mabayyani. To da haka haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ya saukar da alƙur'ani da harshen mai harshen larabci, kuma harshe wanda yake mabayyani, kamar yadda ya faɗa cewa: "Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin", da harshen larabci wanda yake mabayyani. Wa qala marratan ukhra, annabi ya ƙara faɗa ya ce: "Ana afsahul arabi, ni ne nafi kowa fasaha cikin Laraba, bai da an nemin ƙureshin, sai dai ni daga cikin ƙureshawa nake." An fahimta yi. Sannan wani sa'atu fi bani ko wani sha'atu fi bani sa'adin, na taso cikin Bani Sa'ad. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi yasa zaka ga a wannan Allah madaukakin sarki yake cewa: "Laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar." Ai mun sa mun da suke faɗa, suna cewa Qur'anin da kake karanta wani mutum ne zai koya maka. Allah ya ce: "Lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun." Harshen da suke faɗa wancan fa ba balarabe ba ne ba. Wa hadha lisanun arabiyyin mubin. Wannan kuma alqur'anin harshe ne na larabci mai ainihin wato mabayyani. To shi yasa yana daga cikin hikimar da yasa kaga Allah ya ƙi yadda a doron ƙasa annabi ya zauna gaban wani mutum ya koyi wani abu, dan kada ma a ce wannan mutumin yana da falala akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta yi? Yawwa, Allah ya ƙi yadda, ya ƙi bari wani annabi ya koyi wani abu a wajen wani, don kada ma a ce wannan ɗin yana da falala akan wa? Akan manzon Allah. Shi yasa lamarin manzon Allah ba wasa ba ne. Yawwa, fa jumi'a lahu bidhalika, sai aka haɗawa annabi da wannan quwwatin, quwwata aridatul badiya, wato ƙarfi wanda yake bujurowa, wanda yake na ainihin wato bayyane, wa jazalatuha, da kuma gwaggwabanta, wa nasa'atul alfadil hadira, da kuma ainihin wato kyawun lafazi wanda yake halarciwa, wa raunaqu kalamiha, da kuma daddaɗan zancenta, ila ta'yidil ilahi, tare da kuma ƙarfafawa ta Allah. Bayan abin da yake na ɗabi'a ne, haka Allah ya yi shi, sannan ga kuma iktisabi, sannan ga kuma ta'ayidi daga wajen Allah subhanahu wata'ala, alladhi maddadahu alwahyi, wanda wahayi ke ƙarfafa shi, alladhi la yuhitu bi ilmihi basharun bashariyun, wanda wani ɗan adam bai iya kewayewa da sanin wannan. Wa qala Ummu Ma'abadin, Ummu Ma'abadin take cewa fi wasfi halahu, cikin siffanta da take wa annabi, take cewa hulul mantiki, annabi yana da daddaɗan furici, sannan faslun, kuma in zai yi bayanin nashi ikan yi shi daki daki, la nazar, ba kaɗan ba, wala hadarun, sannan kuma Ba maganar banza iki ba kuma mai yawa ba. Ka anna mantiqahu, in annabi yana furta magana, kai ka ce kharazatun nuzimna, kai ka ɗauka cewa wato tsakiya ce aka tsara ta. An fahimta yi. Wa kana jahariyar sauti, sannan in manzan Allah yana magana sautinsa a bayyane yake. Hasanan nagamati, sannan wato muryar annabi in yana magana, asalin annagama shine tangimi, rera abu ko. To inda ake buƙatar a rera abu, in annabi ya rera zaka ji cewa eh lallai. Shi yasa wanda suka saurari karatun Qur'ani a bayan annabi sun saurari murya mai daɗi. Ko kuwa ko yanzu a wannan zamanin aka samu wasu aran momi suna keto Qur'ani, ai ka san malam Qur'ani akwai daɗi. Eh, to ina kuma ga wanda za a ce ya saurari karatun Qur'ani a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka san akwai mutanen da Allah ke musu baiwa, ko a yanzu zaka ga suna iya yin murya wannan, sai murya wannan, sai murya wannan. To a cikin sahabbai akwai wanda Allah ya masa wannan, da annabi ya bar ya rasu ya koma zuwa ga Allah, barin Madini, saboda in dai zai zo yi karatu yayi irin muryar annabi, sai ya tuna wasu su ji cewa kamar manzon Allah bai mutu ba. To saboda gudun kada ya zama yana motsawa da mutane wani abu, kaco kale ya tashi daga cikin Madina ya batta ya koma wani guri ya zauna. Ka gani? Faslin, wani fasalin. Wa amma sharafa nasabihi, amma darajar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa karamu baladihi, da kuma girman garin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Ku duba fa, shimfiɗa ne na cewa Allah zai aiko annabi. Lokacin da aka zo za a rusa Ka'aba, Allah iba ɗakin kariya. Da haka yana cikin abin da Allah ya faɗa masa cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ba ku ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi da masu giwa ba? Ba ku gani ba? Sannan Allah ya rantse da wannan garin, la uqsimu bi hadal balad. Sannan ya ce wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadal balad al amin. Allah ya rantse da wannan garin na Makka. Shi yasa man ba'ul wahayi, maɓuɓɓugar wahayi da masaukarsa, Allah sai ya ƙi yadda ya zaɓi ko ina a doron ƙasa daga Makka sai Madina. Eh, to shi yasa zaka ga Alfazazi yana faɗan cewa wato Sabirun wa Uhudun akramul ardu turbatan. Dutsen Sabiru yana Makka, sai dutsen Uhudu yana Madina. Sai ce wayannan su ne inda ya fi ko ina tsarki a gurin Allah a doron ƙasa. Sai ce muhajiru huwa haza, nan Uhudu inda annabi hijira, wa zalika mab'asu, dutsen Sabiru kuma can ne, makkiyatun madaniyatun. Ko kuwa yawwa, wa man sha'ihi, da kuma inda annabi ya taso. Wato fama la ya hataju ila iqamati dalili, ko fi ma la ya hataju, cikin abin da bai ma buƙata wajen tsayar da dalili alaihi a kansa, wala bayani mushkilin, ko wani bayani na wani mushkila, wala khafiyin minhu, ko wani abu ne wanda yake ɓaɓɓoyayye. Fa innahu nukhbatu Bani Hashim, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato zaɓaɓɓe ne daga ainihin wato Banu Hashim, wa sulalatu Quraishin, sannan tsatso ne na Quraishawa, wa samimuha, sannan yana daga cikin ainihin tsantsar tsatso na Quraishawa din, wa ashraful arabi, sannan yana daga cikin mafi daraja, mafi ɗaukakan Larabawa, wa a'azzuhum, sannan mafi buwaye su nafaran wajen jama'a, min qibali abihi wa ummihi, ta ɓangaren mamarsa da kuma babansa. Haka Alfazazi yake faɗa. Shi yasa mu muna nan kuma ba za mu canza ba, kuma ba wani mahaluki da isa ya samu mu canza. Daɗinta dai da wuta da aljanna na Allah ne. Dan wallahi tallahi da ba na Allah ba ne, ai malam da yanzu wani tuntuni ma a nan duniya ya buɗe kawai ya zuba wanda ya ga dama, ya saka wanda ya mai. A baka ga Allah ya ce qul law antum khaza'in menene, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatar rabbi idan la amsaktum khashiyata al-infaqi. Da dan adam ne in mallaki wa'annan taskokin na Allah fa, a yadda ɗabi'arsa take, Allah yake la amsaktum, Da ya riƙe ta khashiyatal infaqi, saboda yana ganin in ya ce fa hayin da talauci zai. Allah ya ce wa kana al-insani qatura. Dan adam da kake ganin sa mugun bakin marowaci ne. Kai daga jin kalman qatura ka san cewa daga jin kalman qatura to ka san wata irin ruwa ce wacce take bakar ruwa mara ainihin wato misaltuwa. To da haka wannan shine cikin abin da za ka iya komawa ka kalla. Akwai tsarin da Allah subhanahu wata'ala yake tsara wa ɗan adam. Kai ka san dama tun daga fil azal akwai abin da Allah ke nufi da shi. Ku duba ku gani, mahaifin manzan Allah ko da ya bar duniya fa bai fa kai shekara 20 a duniya ba fa. Bayan annabi ya bar, mahaifin ya bar duniya, mamar annabi har ta bar duniya shekarar ta 20 da yan kai ne. Yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. Me hikiman wannan? Hikimar shine hatta tsarin haihuwa ma Allah bai yadda ba ya haɗa annabi da wani a duniya a ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi yasa duk duniya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani mutum da zaka ce wai ƙanin annabi ne ko wan annabi, uwa ɗaya uba ɗaya, babu shi. Yadda kaga Allah ya zaɓan makansa ya zama wahadahu la sharika lahu, to haka wajen haihuwa ya tsarawa annabi ya zama wahadahu la sharika lahu fi wuladati. Ba wani wanda yake a doron ƙasa da zai ce maka wai shi ƙanin annabi ne ko wan annabi, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Ba wannan ɗan adam ɗin a duniya, babu shi. To kai tun daga wannan tsarin baka fahimci cewa akwai wata kariya ta musamman ba da Allah ya tsara cewa zai ba manzon Allah wajen zuwa duniya? Eh, baka fahimci wannan, baka gane wannan ba? Eh, ai daga nan ya kamata ka gane. Sannan daga sunan mahaifin Abdullahi, daga sunan mahaifiyar da ka gane tun a wannan tsarin akwai nagarta tattare da su. Saboda haka ba yadda za a yi Allah ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Da haka wannan shine ta ɓangaren mamarsa da ɓangaren ainihin wato babansa. Shi yasa Allah ka ji kan Alfazazi yake faɗa a ishiriniya, yake faɗa cewa laqad majjadat minhu abarra mumajjadin ala kulli ma yuhdil ladar rabbi munjadin. Sai ce fala qadra illa duna qadri Muhammadin. Laqad majjadat minhu, ya ce mala'iku sun Allahu alaihi wa sallama abarra mumajjadin, matuƙar girmamawa, ala kulli ma yuhdil ladar rabbi munjadin, akan duk abin da ake neman gudunmawa da shi da taimako a wajen Allah dan a girmama dan adam da shi, sai da suka yi haka. Sai ya ce kai fala qadara, babu wata daraja fa illa duna qadari Muhammadin. In dai ka cire darajar Allah, wallahi duk wata daraja da ka sani tana ƙarƙashin ƙashin darajar manzon Allah ne. Shi yasa ya ce tada'alatil aqdaru, ita kanta daraja tana ƙasƙantar da kanta an ƙadari sayyidi, akan darajar wannan shugaban namu. Shi yasa ya ce shafa kullu qalbin, annabi ya warkar da kowace irin zuciya min dana kulli illatin, daga kowace irin wato cuta wacce take damun zuciya. Da aka yi ƙara faɗa yake cewa shafa kullu qalbin liddama iri mu'dilin bi muhkami ayatul kitabil mufassali fa manziluhu la shakka arfa'u manzilin. Tada'alat al aqdaru an qadri sayyidi shafa an qadri mursalin. Sai ya ce shafa kullu qalbin min dana kulli illatin. Yace shafa, annabi ya warkar da kulla da'in, kowace irin cuta, muqdili, mai wahalar warkawa, liddama iri, ga zukatan mutane, bai mahukami ayatul kitabil mufassali, da ayoyin Allah waɗanda aka yi bayanin su daki-daki, waɗanda aka kyautata su. Sai ya ce fa manziluhu, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la shakka arfa'u manzili, ko kwanto babu shine matsayin da yafi kowane matsayi ɗaukaka. Sai ya ce tada'alatil aqdaru, ita kanta daraja tana ƙasƙantar da kanta an ƙadari mursali, akan darajar wannan wanda aka aiko. Da ya gama sai ya ce kai huwal khayru da'i ila khairi millati. Kai shi annabi fa shine zababbe wanda yake kira zuwa ga addinin da yafi kowane addini a duniya, shine addinin musulunci. Sai ya ce karimun jalilu min kiramin wa jillatin. Ya ce manzon Allah karimun ne, mai karamci ne, sannan jalilun, annabi mai girma ne. Sai ya ce ai ba abin mamaki ba ne annabi dan ya zama karimun jalilun.
Saboda ai ya fito ne min kiramin wa jillatin, daga iyaye masu karamci kuma masu girma. Sai ya ce hawal fakhara min wajhaini hubbin wa kullatin. Annabi ya tattaro darajoji guda biyu ta fuskoki guda biyu. Hubbin, annabi habibullahi ne, sannan wa kullatin, sannan annabi Khalilullahi ne. Sai ya ce tahallat bihil ayyam ahsani hilyatin, kwanakin duniya sun yi kwal. Sai ya ce kai laqad faza man kana rasulu imamahu. Wallahi duk wanda ya ɗauki annabi ya sashi shine jagoransa, to ya rabauta kuwa. To kun ganin sai ya ce wa azzuhum nafaran min qibali abihi wa ummihi wa min ahli makkata, daga cikin mutanen Makka, min akram biladillahi alallahi, daga cikin mafi garuruwan Allah a wajen Allah, wa ala ibadihi, hakanan bayinsa. Sai ya ce haddasana qadil qudan Husayn bin Muhammad as-Sadafi قال حدثنا القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف قال حدثنا أبو ذر عبد بن أحمد حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أمر عن سعيد المقبري عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله يأتي بؤست أن أيكوني من خير قرون بني آدم، daga mafi alherin karnin ƴaƴan annabi. Duk wani zamani da ka san Allah ya taɓa yi tun daga ran da ya halicci Annabi Adamu ya sauko da shi duniya, Allah bai taɓa generation karni mafi alheri ba irin karnin da annabi ya rayu a ciki. Shi yasa kaji ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahu summa alladhina yalunahu. Da aka yi zamanto hanyar da ake gane addinin ƙwarai wanda Allah ya aiko annabi da shi shine wa'ancan karnin guda uku. Da aka yi zamanto malam ya kun dinan, abinda bai zama addini ba a wa'ancan zamanan guda uku, wallahi har duniya ta tashi ba zai zama addini ba. Ka gani? To shine sai yake cewa karnan fa karnan, karni sai karni, hatta kuntu milal qarni alladhi kuntu fihi minhu, har sai da na kasance karnin da na kasance a cikin sa. Wa an ibn Abbas qala, yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce inna Allaha khalaqa al-khalqa. Wa an Abbasin qala, yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallama inna Allaha khalaqa al-khalqa, Allah ya halicci halittu, faja'alani min khairihim, sai ya sanya ni daga cikin mafi alherin su, min khairi qarnihim, daga cikin mafi alherin karnin su. Thumma takhayyara al-qaba'ila, sannan sai ya zabi kabilu, faja'alani min khairi qabilatin, sai ya sanya ni daga mafi alherin kabila. Thumma takhayyara al-buyuta, sannan sai ya zabi gidaje, faja'alani min khairi buyutihim, sai ya sanya ni ne mafi alherin gidajensu. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baitan, sallallahu alaihi wasallama. Ni ne mafi alherin su wajen rai, sannan ni ne mafi alherin su wajen gida. Wannan yasa gidan annabi kaga Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. To wannan shine. Da haka wa an Wasila bin al-Asqa qala, yake cewa inna Allah astafa min walad Isma'il, min walad Ibrahim Isma'il. Allah ya zaba daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim Isma'il. Mun san cewa Annabi Ibrahim shine baban Annabi Isma'il kamar da shine baban Annabi Ishaq. Da haka lokacin da ya haihu da girmansa, shi yasa ya zo yana ma Allah godiya, yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya man baiwa, ya alal wahaba li, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa, ya bani Isma'il sannan ya bani Ishaq. Isma'il shine babba. Da haka da ya dinga zabar annabawa, mafi yawanci cikin Bani Isra'ila da suka yi ta zuwa ta zuri'ar Annabi Isa suka fi zuwa. Da Allah ya tashi daga ƙarshe yana so ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaɓa daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail. Yana cikin dalilin da ya sa Yahudu suka ce ba za su bi manzon Allah ba. Su sharaɗinsu in Allah zai aiko annabin ƙarshe, to ya zama daga cikin sharaɗin shine ya zaɓi annabin ya zo cikin ‘ya'yan Annabi Ishaq ba Annabi Ismail ba. Shi yasa Allah ya ce musu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
Allah ya fi kowa sanin ina zai ɗauki manzancin shi yayi mai. Aka zaɓi Quraishin, wasdafa min Quraishin Bani Hashim, daga Quraishawa aka zaɓi Bani Hashim. Wasdafani min Bani Hashim, ni kuma Allah ya zaɓe ni daga Bani Hashim. Qala Tirmidhi: wa hadha hadithun sahih. Wa fi hadisi an Ibn Umar rawahu Tabari annahu qala, yake ta inna Allah tara khalqahu, Allah ya zaɓi halittarsa, faktara minhum bani Adama, sai ya zaɓi ‘ya'yan Adam. Dan Allah ya ce wala qad karramna bani Adama. Thumma iktarani, thumma iktara bani ko thumma iktara bani Adam, sannan ya zaɓi ‘ya'yan Annabi Adamu. Faktara minhum al-arab, sai ya zaɓi Larabawa. Saboda haka yaren Larabci, bincike ya nuna gaskiya babu yare mafi yalwa a duniya kamar shi. An fahimta yi? Duk wani yare da ka sani bilastis na yana da kusuri wajen fasaha da kalmomi. Wala babu yaren da ya kai Larabci a duniya. Amma yanzu an zo an tallata ma mutane wasu yaruka a duniya, sun dawo hatta su kansu Larabawan yaƙi ya ci su akan wannan. Ka gani, sun lalata Larabcin. Ka nan gurin ka dage kai ta karatu, kana jiran Allah ya kai ka Makka ko Madina ku Larabci da Balarabe, sai ka je maka darijiya. Sun maktar al'araba, sannan sai zaɓi Larabawa. Faktara minhum Ƙureshin, sai zaɓi Ƙureshawa. Sun maktara Ƙureshen, sai zaɓi Ƙuresha. Faktara minhum Bani Hashim. Sun maktara Bani Hashim, sannan sai zaɓi Bani Hashim. Faktara ni minhum, sai ya zaɓe ni daga cikinsu. Falam azal, ban gushe ba, khiyaran, zaɓi ne min khiyarin, daga zaɓaɓɓu. Alaman ahabbal araba, wanda kaga yana son Larabawa, musamman waɗanda suke da riko da addini, fa bi hubbi ahabbahu. Dan dole ka yi taƙaidi, wanda yake son Laraba wanda suke riƙe da addini, to saboda san Annabi yasa yake son. Wa man abgada araba, wanda yake kin Laraba wanda suke riƙe da addini, tunda yanzu a Laraba har a Kiristoci akwai ku, ka gani? Kuma da aya ta 80, ai Kiristoci ne Larabawa suka zo suka yi jayayya da Annabi, a kansu Allah ya saukar da waɗannan ainihin wato ayoyin. An fahimta yi? Yawwa, akwai su Larabawa suna nan, kaga mutum yana Larabci har da hanci, kuma kahiri ne. Wala kakka ana magana ka cewa ya kaga wani Balarabe ya yi kaza. A'a, ba wani Balarabe da aka turo shi ya zama ma'auni. Shi Annabi shine ma'aunin addini. Dan na ga ɗazu wata na wani malami tambaya, wai ta ga Larabawa matansu wai suna sa a baya, to ya za a yi su ma za su sa? Ƙwace to Larabawa shine ma'aunin addini ko Allah da Annabi ne ma'aunin addini? Ka gani? Wa ibn Abbasin annan nabiyya kanat ta annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kanat ruhuhu nuran bayna yaday Allah ta'ala, ransa ta kasance haske ne gaban Allah, qabla an ya khaluqa Adam, gabanin ya halicci Annabi Adam, bi alfai amin, da shekara 2000. Yusabbihu dhalika an-nur, wannan hasken yana tasbihi, wa tusabbihu al-mala'ikatu, mala'iku suna tasbihi, bi tasbihi, da tasbihinsa. Falamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, alqa dhalika an-nur, Allah ya jefa wannan hasken, fi sulbihi, a cikin dadan Annabi Adamu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce, fa ahabatani Allah, sai Allah ya saukar da ni, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, fi sulbi Adam, a cikin tsatsan Annabi Adam. Wa ja'alani fi sulbi Nuhu, isan yan cikin tsatsan Annabi Nuhu. Wa qadhafa bi, ijefa ni, fi sulbi Ibrahim, a cikin tsatsan Annabi Ibrahim. Thumma lam yazil Allah ta'ala yunqiluni min al-aslab al-karima, sannan Allah bai gushe ba yana wato intiƙali na ciranto ne daga wato a aslab, tsatso mai tsarki, wal arham, da mahaifa a ɗahira mai tsarki, hatta akhrajani min abawayya, har ya fitar da ni daga iyayena, lam yaltaqiya, ba su taɓa haɗuwa ba, ala sifahin qaddun, akan aiki irin na jahiliya, ko da zina irin yadda ta mamaye jahiliya, da mamar Annabi da baban Annabi su taɓa haɗuwa akan wannan ba. Kuma wannan hadisi ya inganta akan wannan. An fahimta yi? To wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga wannan, to ragowan abu bayan mun faɗa mun ce bai zama lazim ba, dan society na Larabawa ya lalace a lokacin, kowa yana bautar gunki, ana bautar gunki, kuma ya zama kowa yana bautar gunki.
Dan akwai sahabban da har Annabi ya fara kira, Allah ya aiko shi a matsayin manzo, ba sa bauta gunki. Bai zama lazim ba dan society na Larabawa ya lalace ana shan giya, a ce kuma kowa yana shan wa? Yana shan giya. Dan akwai wanda har musulunci ya zo ba sa shan giya. Bai kuma zama lazim ba dan society na Laraba mafi yawanci ba sa karatu da rubutu, a ce akwai wanda ba sa yi. Akwai wanda kaɗan ne suna yi. Bai kuma ƙaryata huwa allazi ba'asa fil ummiyina, cewa mu al'umma ne la naqra'u wala me, ba ma karatu ba ma rubutu, ba shi ya nuna cewa dukkan al'umma haka take ba. Akwai masu karatun, akwai me, akwai masu rubutun. Saboda haka wanda ya ce zai yi kuɗin goro, a shi man Annabi ba a cikin su ya taso ba, shi me yasa bai bauta gunkin ba? Ko Annabi ya taɓa bauta ma gunki? A kenan yadda Allah ya tsare shi bai ba, kana ganin Allah ba zai tsare iyayen shi ba? In kuma akwai wanda ya isa ya taɓa kawo mana inda baban Annabi ya bauta ma gunki ko mamar, sai ka faɗi nau'in irin bautar da suka yi da inda suka yi ta. Ko kuwa in akwai wanda ya isa ya kawo mana ya ce ga inda baban Annabi ya bauta ma gunki, ga sunan gunkin da ya bauta mai, sai ka kawo mana gunkin, sai ka ce ga inda ya bauta mai, ga kaifiyar bauta. Ai dole dai a samu ku ko kuwa? Ai tarihi, ai kuma tarihin ya zama ingantacce yana da sani. Eh, yanzu ba magana inganci muke ba tukunna, amma akwai gaɓoɓin da akwai wasu hadisan da suna inganta shi. Yanzu kaman wannan cewa wal arhamit tahira, ai ba mai musun cewa mahaifiyar Annabi mahaifa ce mai tsarki, ko akwai mai musun wannan? Babu. Hatta akhrajani min abawayya, har ya fito da ni zuwa gawa, lam yaltaqiya ala sifahin qaddu, ba su taba haɗuwa ba akan abin da yake yana da alaka da zina ta banna wacce jahiliya suke fama da ita. Wannan kuma ya inganta, haka abin yake. Wa yashhadu bi sihhati hadha al-khabar shi'r al-Abbas al-mashhur fi madahi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka Alqadi ya ce yana wato zama shaida, kafa hujja ingancin wannan khabarin, waƙar da shi Abbas baban Annabi yayi, wanda take shahararriya ce wajen yaban wa? Wajen yaban Annabi. Saboda haka yanzu wannan ƙalubale ne duk duniya, ina faɗa babu istisna'i, babu wanda ya isa ya kawo inda baban Annabi da maman Annabi suka bauta ma wani Allah. Wala babu. In kuma akwai gurin, to a kawo. In ko ba a samu ba, to asali shine ba a yi. In kuma ka ce saboda society ya lalace kowa yana bautan gunki, sai mu ce ƙarya ne. Ai akwai sahabban da har musulunci ya zo ba sa bautan gunki, ko kuwa? Kuma daga ciki akwai annabin da Allah ya aiko din, ai cikin su yake rayuwa. Kuma a lokacin da ya taso ai yana ganin gumaka sama da 300 da wani abu a ɗakin Ka'aba, amma Annabi ya taɓa bauta musu? Balma ai dalilin da ya sa ya shiga kalwa kenan, har mala'ika ya same shi a kogon wa? A kogon Hira. Ce wanda aka yi ya ta'abbadu, ai shine tunani yake, ba wata ibada da take da wata kaifiya ba, ko ruku'u ko sujjada ko kaza ko kaza kaza, yana tunani akan makoman al'umma. Wannan shine kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ka san wannan magana ba za ta yi wasu daɗi ba yawa, amma an ba ta yi maka daɗi ba, cewa na yi babu. In kuma akwai, to sai ka kawo. Ba wanda ya isa ya ce maka ga inda baban Annabi ya bauta ma wani Allah. Ba wanda ya isa ya kawo maka ya ce ga inda mamar Annabi ta bauta ma wani Allah. In kuma akwai gurin a karatu, to sai ka kawo mana gunkin da suka bauta ma da sunan gunkin da yadda suka bauta mai. Muna nan muna jiran wannan ƙalubalen. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.